Daga nan dai na ci gaba da duba takardun, abinka da shaiɗan sai ka samu cikin zuciyata ya kai shimfiɗa. Nan da nan sai na kamanta da komai, kawai abin da nake hange, shin ta yaya za a yi na cika wannan burin nawa? Hakikanin gaskiya, yanayin da suke labarta min sannan kuma da yanayin da na karanta abin, zuciyata ta daɗa shauƙantuwa da cewa wannan lokacin fa shi ya kamata na yi. Don kamar yadda ke cewa, ba zan so a ce na yi aure ranar daren farko na ya kasance an samu matsala ba. Ba zan so matar da na aura a ce ta raina ni ba. Kuma hakikani ba wata hanya wanda zan iya fahimtar komai yadda ya kamata face a ce na fara jarabawa tun a yanzu kafin lokaci ya ƙure min. Na kasance dai mutum ne ba mai ra'ayin aure da wuri ba. To amma ai kafin ne auren ya kamata dai ne bautan ƙasar kamar yadda yake faɗi. Kashe gari misalin ƙarfe 7:30 na safe ya kira ni. Ya da tabbatar min da cewa komai fa ya kamata a yi shi ba wai da tunanin komai ba. Ma'ana dai in saki zuciyata. Haka ya ci gaba cika ni da kalamansa irin na shaiɗanci. Aiko ya samu sa'a, zuciyata ta yi na'am da hakan. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma ya kira ni ya ce min yana a waje. Daman tun kafin nan ya shirya min wasu hanyoyi wanda zan yi ƙarya a gida ba tare da an tambayi cewa ina zan je ba, sannan kuma ko da na daɗe ba za a damu ba. Wato ya riga ya tabbatar min cewa idan muka je gurin nan, wato till dawn za a yi. Ma'ana dai 24 hours. Wato ma'ana idan muka fara tafiyar da al'amuranmu tun daga daren nan har sai mun ji kiran sallah. Kai, ba ma kiran sallah ba, bayan kiran sallah. Kai, sai dai abin kawai dai da gari ya samar. Domin ko ya ce min al'amarin mabambanci ne a irin wannan rana ta Valentine's Day. Ina fitowa waje na tarar da shi a motan tare da sauran abokanmu, waɗanda su ma wasu daga cikinsu sabbin hannu ne irina. Amma yanayin natsuwansu da yanayin da suke fara'a ya tabbatar min da cewa su ɗin sun fi ni ƙarfin gwiwa a gurin son al'amarin ya faru. Ina shiga suka alamar cewa wato da kwai tsoro a tattare da ni. "Calm down, ka manta kawai baba, wannan fa lokaci ne na fari. Ka gane? It's gonna be special, ya kamata ka mai da hankali sosai, ka gane, ka kwantar da hankali kawai." Haka dai su ci gaba da rarrashi na har na ɗan samu natsuwa kaɗan, amma dai zuciyata ta kasu gida biyu. Ɗaya na faɗi min Allah, ɗaya kuma na faɗi min cewa a bi duniya kawai. Misalin ƙarfe 5:15 muka isa gaban wani babban mashahurin club wanda ya kasance sananne wurin aikata masha'a. Jahannama ga fasinja wasu suke ambaton wurin. Muna sauka muka shige cikin gate ɗin. Kai tsaye muka isa cikin wani wuri na musamman wanda dama an tanade shi ne domin mu. Abin ya bani mamaki, wai shin ta ya aka yi Al'amin ya samu wannan wuri na musamman haka domin mu? Ko da yake ba abun mamaki ba ne, idan Allahu Subhanahu wata'ala ya kasantar da iyayenka masu abin hannu a wannan zamani, za ka ci karenka babu babbaka. Idan ka yi tusa ma sai a ce ai turare ka fesa. Domin kuwa daga ni har Al'amin ɗin da ma sauran abokanmu, Allahu Subhanahu wata'ala ya hore ma iyayenmu abin hannu. Abin hannu ba wai na wasa ba, ba kuma wanda zaka ce ya wuce ka'ida ba. Kasantuwar mu dai 'ya'yan masu da shi ya ba mu wata dama na rayuwa, wato wanda ya kasance sauran waɗansunmu ba su samu ba. Don haka ma shi yasa ko da za mu yi wasu abubuwan, wato ba mu yin shakka in dai ɓangaren kuɗi ne. Shi yasa ma lokuta da dama idan ina ɗarɗar game da wasu abubuwan cewa idan sun faru zan iya kasancewa cikin matsala, da na tuno cewa an riga an ɗaure min abun fa, sai kawai na ci gaba da yi ba tare da tunanin wani abu ba. Shi ma abin da ya sanya kenan Al'amin yake wadaƙa da rayuwarsa yanda ya ga dama, domin ko ya san cewa ko da an samu matsala, to shi fa mafita tana nan a hannunsa. Mahaifinsa shine Attorney General wato na jihar Kaduna. Ni kuma mahaifina yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu na Najeriya. Sauran abokanmu kuwa daga ɗan gidan soja sai ɗan gidan ma'aikacin banki sai ɗan gidan wane da dai wane, dukan mun kasance yaran manya ne. Bayan mun isa wannan keɓaɓɓen wurin sai muka ɗan shige wani lungu. Ai kuwa mai zangani sai ga wasu 'yan mata sankata sankata yadda ka san Allahu Subhanahu wata'ala daga cikin gidan aljanna ya kawo su zuwa duniya kawai domin mu a rana. Nan gaba gabana ya fara faɗi, musamman ma yadda daga sun taso sun bi Al'amin bu, daga mai yi masa sumbata sai mai rungumarsa sai dai mai yi masa abin da ni kaina wallahi ba zan iya bayyanawa ba saboda kunya. Nan fa gabana ya shiga faɗi, fas fas fas.